Littafin Balagaggun Ɗalibai, kashi na 21. Sista ta ce, "Shugaba, kayan aikinka na musamman ne." Ya ce, "Na musamman?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa na musamman ne. Ni dai gashi dai ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai a kanka. To amma kuma ni ina gani kamar dai gaskiya a nawa ganin ɗin babu wani kayan aiki da ya kai naka iya wani daɗi hakan nan da kuma yanayin tashi da kuma sha'awa." Ya ce, "Sista kenan. Ai baki shina ba. Kayan aiki na ba dai yabon kai ba. Gaskiya kayan aiki na ne ma fa ba laifi maishi. Akwai girma, sannan akwai yawan tashi, sannan kuma akwai biyan buƙata yadda ya kamata. Saboda ni karan kaina wani lokaci, kin gane, ina jin kayan aikina yana min wani kala, wani zillo hakan nan wanda gaskiya bana tunanin hakan ɗin, amma kuma sai na ga hakan ɗin ya yiwu. To sai nake tunanin cewa wai dama ni ma haka nake da jaraba ne? Shi ne kawai. Amma ni kaina ban sanya haka take faruwa ba." Sista ta ce, "Shugaba kenan. Ai ka san kai abun a jikinka yake. Amma ni ai dole ka san da yake ni zan kalla, dole zan kalla abubuwan da kai ba za ka gani ba." Shugaba ya ce, "To haka ne gaskiya. To amma yanzu kin san yayarki tana hanya ko? Dan yanzu ta ƙure kenan awa 2 za ta iya isowa. Saboda haka ya kamata mu ɗan yi abin da ya kamata mu ɗan sha shi kafin ta ƙariso. Ina da kin jera mata abinci a kan dining?" Ta ce, "Abinci na jere a kan dining. Ai tun awa 1 da ya wuce na gama jera mata abinci dan na san za ta dawo a gajiye da kuma yunwa. Shi ne kawai." Shugaba ya ce, "Gaskiya kin kyauta wallahi sosai matuƙa, kin yi abin da ya kamata. Lallai wannan yayar taki kina ji da ita." Ta ce, "Shugaba kenan. Ba dole in ji da ita ba. Ai dole hankalinta ya kau a kaina saboda bana so ta fahimci wani abu. Bana so ta fahimci ina kula mata miji." Shugaba ya yi dariya irin nasu na manya ya ce, "Sista kenan." Na ce, "Ai ba haka ba ne. Ka san dole na san yadda za a yi hankalinta ba zai zo kaina ba saboda ka ga." Shugaba ya ce, "Gaskiya ne. Amma fa kin san wani abu ne? Yayarki fa ita ma tana da tantsa-tantsan nonuwa irin naki fa. Saboda nonuwan yayarki nan shi ma fa babu laifi maishi." Ta ce, "Ai wallahi ni yanzu wallahi ka san Allah?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Na san Allah mana." Ya ce, "Abin da nake so in ce a nan shi ne wallahi na kalla nonuwa na wani lokaci ba sai na kalla irin shi exactly irin na yayata, saboda ƙirjin yayata cikan da yayi kamar nawa yake daidai. Kawai dai yayata kawai ta fi ni tsayi ne shine, amma Allah na gaya maka ni ma ƙirjina ba ƙaramin cika yayi ba." Shugaba ya ce, "Ai ki bari ni zan bambance saboda kin ga yanzu tsawon sati guda ban more yayarki ba. Amma yanzu tana dawowa a yau ɗin nan zan more ta saboda ya kamata na ji canjin da aka samu na wannan 'yan kwanakin ɗin." Sista ta ce, "Lallai to shi kenan, kai ne mata ko har kana gaya min cewa da ka more ta. A'a, ba haka nake nufi ba, haka ne mana. To me za ka dinga yin maganar ta a gabana kana cewa wai za ka more ta? To shi kenan sista, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, na fasa, ba zan more ta ba." A wannan kuma daga baya kenan. "A'a, ni ba haka nake nufi ba. Yi haƙuri sista, yi haƙuri." To shi kenan na haƙura, amma dai gaskiya wannan maganar da ka faɗa ɗin ba za ka ƙara gaya min a gabana ba ko? Ya ce, "Na ji, in Allah ya yarda ba zan sake faɗa ba." Ta ce, "To shi kenan, ba komai." Nan shugaba ya ƙurawa na shanunta idanuwa, wato dukiyar Fulani da kenan ya kalla kamar sun ƙara girma ne, sun ƙara ɗaga mata riga. Shugaba ya ce, "Sista, ya na kalla ƙirjinki sun ƙara wani tashi ne, sun wani kumbura, kadda ciwo yake miki?" Shi ta yi dariya irin nasu na 'yan maza ta ce, "Shugaba kenan, ƙirjina cika kawai yayi, ba wani ciwon da yake. To dama ma waye cika shi, ba kai ba ne? Ba kai ne ka dame shi da taɓawa ba? Ko da yaushe sai ka taɓa min nono, ko da yaushe sai ka shafa min nono.
Ai shafa nonon kake shi sa ka san kuma shi nono yana da wani abu. Idan ya zamana ana taɓa dukiyan Fulanin mace, kai ma ka san dole zai tashi ya ɗan ƙara girma a kan da. Ya ce to ko zan iya gani? Ta ce shugaba kenan. Ni kan Allah na tuba a jikina, ina ne ba za a gani ba? Ai babu inda ba za a gani ba a jikina. Ya ce to gaskiya haka ne. To amma dai yanzu dai a ɗaga min na gani. A'a, gaskiya ba zan ɗaga maka ba, sai dai da kanka ka ɗaga ka kalla, amma dai ba ni ba. Ni shugaba ya ce kin san dai hannuna ba haila yake yi ba, zan iya ɗaga da kaina na gani. Ta ce to na hana ka ne? To ka ɗaga mana. Shugaba ƙara takowa ya step ɗaya biyu ya tsaya a gabanta dab da ita, kowanne yana jin lumfashin ɗan uwansa. Ya ce to na ƙari sau. Ta ce to za ka iya ɗaga ka gani, amma ni da hannuna kan gaskiya ba zan ɗaga maka ba. Amma me yasa ba za ki ɗaga min da hannunki ba? Ta ce saboda baka min abun da hankalina zai ɓata ba, baka min abun da hankalina zai tashi ba, baka min abun da sha'awa na zai tashi ba. To ta yaya kake so in yi maka abun da kake so ka yi ma? Kawai ka bar ni a tsaye tun ɗazun tsawon mintuna nawa kana ta min ɓarin zance kawai, baka min abun da nake da buƙata ba. Ya ce okay, to shikenan na ji. Ɗaga ɗan gyalen nan ya yi, ya yadda shi a ƙasa. Sannan ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka. Mai tarin albarka sai ya ɗan taɓa kan riganta. Dukiyan Fulani ta bana ciki, kawai a kan riganta ya ɗaura hannunsa. Wato saboda tsabakin dukiyan Fulani sista ya yi laushi sosai yadda mutum baya tsammani in ba taɓa ya ba. A kan riganta ya ɗaura hannunsa, amma wani laushi ya ji a hannunsa sosai maishi. Ya ce kai, wannan irin laushi hakan nan a cikin riga ma kenan, ki duba inda ya laushi, kai gaskiya ne. Bare kuma a ce a zahiri in taɓa ka, gaskiya ne. Gaskiya ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen morewa ba. Gaskiya ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen ba ma kaina nishaɗi ba. Haka shugaba ya jawo ta sosai ya ƙara manna ta a jikinsa, ya rungume ta ƙamƙam, yana shan daddaɗan ƙamshin da yake fita a jikinta. Ya ce wai me sirri ne? Na ji wani ƙamshi ne nake fita a jikinki. Ta ce a ina da miji, ba dole in gyara kaina ba saboda ɗauke mishi hankali ba. Shugaba ya ce wai wai wai, a gaskiya ne. To namijin yake? Ta ce namijin yake? Ai kawai sadaki ne kawai bai bayar ba. Amma duk abin da matan aure take ma mijinta, menene ba na masa? Ya ce oh, na gane wannan habaicin da ni ake, saboda kin san an ce duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Ta ce ni ba zagi na yi ba, kawai ina magana ne direct. Ya ce to shikenan na ji. Ƙara matse ta yi sosai a jikinsa, ya sa hannunsa a bayanta, ya ɗan shafa ɗan bayanta, saboda kun san ɗinkin mata akwai wani ɗinkin da ake cewa wai show me your back. To ta ɗan buɗe bayanta saboda shi daman kalan ɗinkin haka yake. Ya ci gaba da shafa mata gadon bayanta inda wannan ɗinkin ya bayyana bayan sunan. Ya shafa ta wani kallo shi ya kalle ta ya ce ya dai? Ta ce na fara jin canji fa. Gaskiya ka ci gaba saboda kai ka san wuya ne kawai ka ɗaura hannunka a kan mace, dole ne mutum zai ji wani zar. Ya ce okay, to ke ɗin kin ji ne? Ta ce haba shugaba na ji mana. To kin ji me kenan? Ta ce ni na san me na ji ai. Ya ce okay. To ƙara zuge mata ziɗin riganta yayi, ya zuge mata ziɗin riganta, riganta ya ɗan yi polo-polo hakan nan, ma'ana ya buɗu kenan. Ya kama rigan ya zare shi a hankali a jikinta. Habawa me kuwa zai gani? Wannan tantsa tantsan nonuwan nata ya gani suna masa welcoming shugaba, welcoming shugaba. Shugaba wani haɗe wani yawo yayi maƙot saboda yadda ya kalla tantsa tantsan dukiyan Fulani sista. Ya ce na gaya miki a ɗazu, na ce miki dukiyan Fulanin ki sun ƙara tashi ba kamar da ba. Ta ce to in sun tashi ma ai na gaya maka kai ne ka ɗaga su. Hannunsa ya saka ya zare mata tarmamantan nan ya yar. Haba dukiyan Fulanin ta ne ya fito a zahiri, ba wani shamaki.
Ƙara zura musu na mujiya ya yi tsuri yana ganin su, ya lashe baki kamar wani maye, ya ce, "Kai sista." Hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya ɗan shafa a tsakanin dukiyar fulanin ta. Bai kai hannunsa kan dukiyar fulanin ba, shafawa ya yi a tsakani, ya kewaye dukiyar fulanin ta, ya ƙara ya kewaye ɗayan ma. Kawai yana ta so ya kai hannunsa kan asalin dukiyar fulanin ta, amma dai bai kai ba. Hannunsa ya haɗa guda biyu, ya ɗan kama ɗan kan tsinin dukiyar fulanin ta, ya ɗan murza shi, ya ɗan murza, ya ɗan murza. Ah, ah, abin da sista kenan take faɗa, ta ce, "Shugaba, wannan irin salo naka na daban, gaskiya baka taɓa min irin shi ba." Ya ce, "Ai so nake na gamsar da ke, na baki nishaɗi yadda ya kamata." Ta ce, "Ai kuwa na gani shugaba, irin wannan salo." Ƙara ɗaukan hannunsa ya ƙara kaiwa kan ɗayan, kan ɗan dukiyar fulanin ta ɗayan kenan, shi ma ya ɗan murza shi, ya ɗan murza. Ha shugaba, ha ha shugaba, ha shugaba. Ƙara kallon idon ta yayi, ya kalla yanayin yadda idon ta ya sauya, ya ce, "Ya dai sista?" Ta ce, "Babu komai, babu komai." Allah sarki, duka duka ne ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin sista da kuma shugaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa matan aure, wannan magana akan ku yake, saboda kun san littafin da muke yin nan muna yi ne saboda ƙara wayar muku da kai da faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Abin da nake da buƙata in ce a nan shine, matan aure, da ku nake magana. Kowace mace yana da kyau a ce ta dinga gyara kanta, tana gyara kanta. Yanzu haka akwai wasu kayan ni'ima wanda ake ci da kaza. Na rantse da Allah, duk macen da take yin wannan maganin ɗin, take amfani da wannan maganin ɗin, da kaza ake cin sa, ana haɗa shi. Wallahi in kika ci wannan haɗin ɗin, kika ci wannan haɗin ɗin, da fa iya matan aure nake, banda wanda ba ta da aure. Wannan haɗin in kika ci shi, na rantse da Allah, daki ni'ima ne, zaki ni'ima ne sosai, zaki yi ƙorama, zaki yi ruwa, zaki yi daɗi. Habba hajiyata, wallahi na gaya miki daɗin da zaki yi. Idan da daɗin ki bai wuce 50 ba, in kina wannan aikin ɗin, kina amfani da wannan maganin ɗin, da kaza ake cin shi. Haba, ai wallahi na gaya miki, da ki dawo ne daɗi 100%, wato 100% kenan. Wallahi idan mijinki ya kama ki, ya zura miki wutsiya, habawa, ai ji zai yi kaman wahayinki aka masa. Wallahi na gaya miki, kaman wahayinsa, kaman wahayinki aka masa, saboda zai ji daɗin ya canja, zai ji daɗin ya sauya, zai ji kawai duk duniya kawai ko kashe shi za a yi, kawai ke ce kawai yake so. Haba hajiyata, mijinki zai ji daɗin ki, za ki sa shi a nishaɗi, a farin ciki yadda ba ki tsammani, saboda in ya soka miki wutsiyansa ya shige ki, wallahi ba zai cire da wuri ba, saboda zai ji daɗin ya canja, daɗin ya canja, ya sauya. Haba. Ga wanda yake da buƙatar wannan maganin ɗin, ya min magana a namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, ni naku ɗan Bello.